آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin saduwa da mu a wannan yammaci na Litinin 14 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1417 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da rana ta 21 ga watan 4 shekara ta 1997. Ina yi mana barka da sallah, ina fatan dukkan ibadojin da muka aiwatar a kwanaki 10 farko na Zulhijja wanda Annabi ya faɗi falalansu, Allah ya sa su zanto karɓaɓɓu. Haka kuma abin da ya biyo baya na ibadojin da muka yi tun daga ranar 10 ga wata ranar sallah, abin da ya shafi layya da zikiri da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya sa su zanto karɓaɓɓu. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon cika alkawalinmu da muka yi tun da daɗewa bisa ga cewa za mu samu wani lokaci da za mu karanta littafin Arba'una Hadis. Littafin Arba'una Hadis littafi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga littafin, ba wai a Najeriya kaɗai ba, a sasannin ƙasashen duniya daban-daban wannan littafi ya shiga kuma ana karantar da shi. Ya ƙunshi hadisai ɗai-ɗai har guda 40 cur wanda Imamun Nawawi ya wallafa su, ya tara su wuri guda a cikin wannan littafi. Daga baya Imam Ibn Rajab Al-Hanbali ya zo ya cikasa wannan hadisai suka zanto 50, ya kuma ya musu sharhi dogo wanda ya sa masa suna Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ga ɗabi'a, duk lokacin da za a karantar da wani littafi, yana da kyau ƙwarai da gaske, ƙa'ida ce ta ilimi, yin bayani takaitacce game da rayuwar mawallafin wannan littafi. Mawallafin wannan littafi shine Imamun Nawawi, wanda za mu yi bayanin takaitaccen rayuwarsa. Ta fuskar suna ana kiransa Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn Hassan ibn Husayn ibn Muhammad ibn Hazam. Lakabinsa kuma ana kiransa Muhyiddin, ko da ke wannan lakabi baya son shi dan akwai tsarkakewa a ciki a sanya wa mutum suna Muhyiddin, amma mutane ke kiran shi da shi, shi ko baya son wannan lakabin. Ta fuskar alkunya, idan an ce alkunya shine a ce maka baban wane ko baban wance ko dan wane ko dan wance, mu ce maka Abu Muhammad ko mu ce maka Abu Fatima ko mu ce maka Ibnu Abdullah ko mu ce maka Ibnu Fatima. Wannan a larabci shine ake kira da suna alkunya. Kunyar da ake wa Imam Nawawi akan ce masa Abu Zakariya. Kenan sunansa Yahya ibn Sharaf, fuskar suna kenan, alkunyarsa Abu Zakariya, lakabinsa Muhyiddin. Imam Nawawi an haife shi a kwanaki 10 farko ko kuma kwanaki 10 tsakiya, kamar da malamai suka yi saɓani, wato na watan Muharram a shekara ta wato ainihin 631 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, a garin da ake kira Nawa, wani gari ne da ke cikin ƙauyukan da ke bin masarautar garin Dimaska, babban birnin ƙasar Siriya a yau. Imamun Nawawi ya fara neman ilimi tun yana yaro ƙarami. Farkon abin da ya fara yi shine hardan Alƙur'ani. Da hardan Qur'ani tun kafin ya kai ga balaga.
Yayin da ya zanto garinsa da ake kira Nawa ba zai iya kosar da bukatansa ba a fagen neman ilimi, wannan ta sa yayi tattaki har zuwa birnin Dimashka, a daidai lokacin da birnin Dimashka yake cike da mashahuran malamai. Mahaifinsa shine ya jagorancinsa zuwa garin Dimashka dan saboda neman ilimi a shekara ta 649 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Irin littattafan da ya karanta a wurin malamai a wannan lokaci akwai littafin At-Tanbihu fi Furu'i Shafi'iyya, ya haddace shi da ka, littafin da Imam Abu Ishaq Shirazi ya wallafa. Sannan kuma ya haddace Rubu'ul Ibadat daga cikin littafin Al-Muhazzab fil Furu'. Sannan kuma a kowane yini a wannan lokaci Imamu darasi yana ɗaukan darasi, Imamu Nawawi yana ɗaukan darasi ɗaya har guda 12 a wurin malamai daban-daban. Yakan ɗauki darasi guda biyu a cikin littafin Al-Wasit, darasi guda ɗaya a cikin littafin Al-Muhazzab, da kuma darasi na musamman a cikin littafin Al-Jam'u Bayna Sahihain, sannan darasi na musamman akan littafin Sahihu Muslim, sannan kuma darasi na musamman da yake ɗauka a wurin wani malamin daban a fannin sarf, da kuma darasi guda da yake ɗauka a fannin usulul fiqh, da kuma darasi na musamman da yake ɗauka a fannin asma'ur rijal, da kuma darasi na musamman da yake ɗauka a fannin usuluddin. Idan an ce usuluddin, ilimin tauhidi kenan. A kowane yini sai ya bi waɗannan malamai da ke koyar da shi waɗannan darussa, ya karanta littattafan, kuma ya dawo gida, abin da yake bukatan sharhi ya ƙara yin sharhi da kansa na abin da aka faɗa masa ya haddace da ka, kafin a kwana ya manta sai ya rubuta abin da kansa, saboda duk lokacin da buƙatar su ta dawo ya zo gare shi. Allah ya sanya albarka a rayuwar Imam Nawawi da lokacinsa, ya kasance yana cikin mashahuran malamai na zamaninsa ta fuskar karantarwa da fuskar wallafe-wallafen littafi. Yana da malamai da dama da ya karatu a wurinsu. Farko a ɓangaren alfiqh wal usul, akwai ilimin fiqh wanda shine ilimin da ke lura da sanin hukunce-hukuncen shari'a, hukunce-hukuncen tsarki, hukunce-hukuncen alwala, wato wanka, taimama, wanda wannan su ne tsarki, hukunce-hukuncen da suka shafi sallah, hukunce-hukuncen da suka shafi azumi, aikin haji, umara da sauran hukunce-hukunce. Wannan shine ake kira ilimin fiqh. Akwai ilimin usulul fiqh. Ilimin usulul fiqh shine ilimin da ke koya maka yadda zaka zakulo hukunci a cikin Alqur'ani ko ƙarƙashin wani hadisi ingantacce cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sabon abu ya faru a zamaninka, irin wanda bai taɓa faruwa ba a da, kana so ka mu'amalanci wannan abin tun da zamaninka ya zo da shi, amma baka san wani ƙarƙashin hukunci zai shiga ba cikin hukunce-hukunce. Shin zai shiga ƙarƙashin halacci don ka yi aiki da shi, ko zai shiga ƙarƙashin haramci don ka nisance shi? Ba ka da ilimin da zai taimaka maka wajen tantance hukuncin da ya kamata ka baiwa sababbin abubuwa masu faruwa sai ilimin usulul fiqh. Shine ke koyawa mutum yadda zai mu'amala da nassoshi da suka riga suka faru tun lokacin Annabi, nassin Alqur'ani, nassin hadisi, ya haɗa alaka tsakaninsu da sabon wani abu da ya faru a duniyarsa a yau, wanda a da can babu shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamansa ta fuskar waɗannan ilimi guda biyu akwai Ishaq ibn Ahmad ibn Usman al-Maghribi, wanda ya mutu a shekara ta 650 bayan hijira. Akwai Imam Abdurrahman ibn Nuh ibn Muhammad al-Maqdisi. Akwai kuma wato Sallar ibn al-Hasan al-Irbili. Sannan akwai Umar ibn Bundar ibn Umar at-Taflisi. Sannan akwai Abdurrahman ibn Ibrahim ibn Biya al-Fazari. Wannan su ne malamansa da waɗansu ba su ba, wannan su ne mafiya shahara a wannan fage. Bangaren abin da ya shafi hadisi, yana da malamai shahararru a wannan zamani kamar su Abdurrahman ibn Salim ibn Yahya al-Anbari, sannan kuma akwai Abdulaziz ibn Muhammad ibn Abdul Muhsin al-Ansari, sannan kuma akwai Khalid ibn Yusuf an-Nabulsi, sannan akwai Ibrahim ibn Isa al-Muradi da dai sauransu. Bangaren da ya shafi ilimin harshen Larabci, wato ilimin harshen Larabci kuma yana da ɓangare guda biyu. Bangaren farko abin da ya shafi sanin ɗaiɗaikun kalmomi, wato ka samu jari na ɗaiɗaikun kalmomi da ka san ma'anarsu a Larabci.
Samun vocabulary na Larabci, wannan fannin shi daban. Bangare na biyu, ɓangaren da ya shafi nahawun Larabci, ka'idojin da za su taimaka maka in ka tashi yin Larabci a magance ko a rubuce ba za ka yi kwamfale ba, ba za a yi maka dariya ba, shine ɓangaren nahawu da sarf. To wannan fannin ma Imamun Nawawi bai bar shi a baya ba, sai da ya ɗauki ya kwankwaɗi wannan ilimi a wurin mafiya shaharar malaman zamaninsa. Daga cikinsu akwai a Sheikh Ahmad ibn Salim al-Misri, akwai kuma Al-Iz al-Maliki. Wannan kaɗan kenan daga cikin malaman Imamun Nawawi. Amma ɗalibansa kuwa Allah ya ba shi ɗalibai masu yawa. Kaɗan daga cikinsu akwai Sulaiman ibn Hilal al-Ja'fari, sannan akwai Ahmad ibn Farah al-Ishbili, akwai Muhammad ibn Ibrahim ibn Sa'dullah ibn Jama'a, wato wanda ake kiransa Ibn Jama'a. Akwai Alauddin Ali ibn Ibrahim, wanda ake masa wai fi shahara da suna Ibn al-Attar. Wannan ɗalibi da muka faɗa na ƙarshe shi ya fi kowa da zantar Imamun Nawawi, har ma suke kiransa Mukhtasarun Nawawi, wato wani ɗan takaitaccen Nawawi. Idan muka gan shi kamar mun ga wani ƙaramin Nawawi saboda yadda yake lazuntarsa, wato kamar wani samare ne na Imamun Nawawi idan ka gan shi, kafin ka samu bayani dalla-dalla akan Imamun Nawawi, tare da malamai da masu tarin yawa da suka yi karatu a wajensa. Ta fuskar halaye da ɗabi'u, malamai gaba ɗaya da suka rubuta tarihin Imamun Nawawi cikin littattafansu kansa ya haɗu bisa ga cewa Imamun Nawawi bayan kasancewarsa shugaba ta fuskar ilimi, shugaba ne kuma ta fuskar zuhudu. Abin da ake nufi da zuhudu shine gudun duniya. A nan gurin gudun duniya ba a cewa wato wani abu ne da shari'a take kiran mutane ga yin shi a sake ba kaidi, lallai yana bukatan a sa masa linzami. Gudun duniya shine ya kasance irin wanda shari'a ta amince, wani abu wanda shari'a ta halatta maka, kuma wannan abin baya cikin larurar rayuwarka, nafila ne na rayuwa, ka mallake shi amma ka ƙi yin amfani da shi ba tare da ka haramtawa kanka shi ba. Abin da baya cikin dolan rayuwa, shari'a ta halatta maka shi, ka nisance shi ba tare da haramtawa ba. Muna neman sharuɗa guda nawa? Uku. Shari'a ta halatta maka shi, kaga da abin da shari'a ba ta halatta ba dan ka guje shi, ai ba zuhudu ba ne ba wannan, ka yi abin da yake wajibi kai dama, dole ka nisanci haram. Sannan kuma ya zanto ba dolan rayuwa ba, domin duk abin da yake dolan rayuwarka kamar abinci ko abin sha, ɗakin kwana da zai kare ka daga zafin rana ko da zai kare ka daga ruwan sama ko da zai kare ka daga sanyi na hunturu, wannan dolan rayuwa ne. Idan ka ƙi yin amfani da wannan, to ka jefa kanka cikin halaka. Allah kuwa ce wala taqtulu anfusakum. Saboda haka nesantar wannan ba zuhudu ba ne ba, shine abin da sufaye da dama suka rinka yi tsammanin su suna yin aiki na gari, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, bayan ko ba aiki na gari suka yi ba. Sannan kuma ya kasance ka nisanci abin ba tare da ka haramta wa kanka ba, domin idan ka haramta wa kanka abin da yake halal gare ka ga shari'a, to shari'a ba ta yadda da wannan ba, domin haramci ko halacci a hannun Allah da manzansa yake. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Da haka dai abin da ake kira zuhudu shine abin da ya tara wannan sharuɗa da muka faɗa, abin da yake shari'a ta halatta maka ka nisance shi ba tare da haramta wa kanka ba, kuma ya kasance wannan abu yana cikin wajen abin da yake dolan rayuwarka. Kun fahimta ko? Sai Imamun Nawawi ya shahara ƙwarai da gaske ta fuskar zuhudu. Sannan kuma mutum ne sananne ta fuskar al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Mutum ne sananne ta fuskar gabatar da nasiha ga masu mulkin zamaninsa, irin gabatar da nasihan da shari'a ta amince da ita, shine ya same su a wurin zaman su, ya nemi izinin shigar su a tsakanin shi da su, ya tsoratar da su Ubangiji ta'ala, ya tsoratar da su gamuwa a gaban Allah, ya tsoratar da su yawma yaqumun nas da rabbil alamin, bil hikmati wal mau'izati al hasana, da hikima da kyakkyawan wa'azi da faɗakarwa mai kyau, su fahimci cewa so yake ya faɗakar da su domin a gudu tare a tsira tare, ba kawai so yake yi ya huce haushi ne ya zazzage su ko ya faɗa musu bakan magana ko ya musu fallasa ko dai wani abu makamancin haka ba. Yin wa'azi ga masu mulki abu ne da shari'a take nema a kowane zamani. Inda a ce malamai sun tsaya da wannan wajibin da al'amurra ba su gurɓace ba.
Abin da ke kawo gurɓacewan al'amurra ta yadda malamai ba sa faɗakar da masu wa'azi, ko dai ya zanto ba sa faɗakar da su gaba ɗaya, wato ba sa faɗakar da masu mulki, ko ya zanto ba sa faɗakar da su gaba ɗaya, ko kuma su ɗauki salon faɗakarwa irin wanda yake sunansa tonan asiri ba nasiha ba. Shine kamar yanzu a nan a gaban ku in rinka magana akan Shehun Borno, in ce yayi kaza, yayi kaza, bai kyauta bori kaza, bai kyauta bori kaza, ko da abin laifinsa ne ba kage na masa ba, shin wannan sunansa nasiha? Ai tona masa asiri nake cewa ga wani abin da na sani ko baku sani ba dan ku ku kyamace shi. In nasiha nake so ba sai in nema appointment da shi ba, in je in zauna da shi a fadarsa. Wannan na buga misali ne, kowane sarki irin yadda ya kamata a mu'amalance shi kenan. To irin sai Imamun Nawawi a zamanin su abin da suke kenan, sai su aika wa sarki suna son ganin shi, kuma gani na musamman ba tare da cewa akwai fadawa tare da shi ba, saboda za su faɗakar da shi, za su yi masa wa'azi, domin gyaruwar shugaba gyaruwar al'ummar gari ce, lalacewar shugaba lalacewar al'ummar gari ce gaba ɗaya. Barnar da shugaba zai ta minti 5, sai mutanen gari su zo su yi ta gyara sama da shekara 5 su samu daman gyara ta ba, saboda jama'a na bin sa. Imam Nawawi ya shagala da karantarwa a makarantar da ake kira al-Iqbaliyya, wato wadda malaman mazhabar Shafi'iyya suka kafa wannan makaranta a zamaninsa. Ya wakilci babban malamin nan da ake kira wato Ahmad ibn Khallikan. Sannan Imam Nawawi yana da littattafai da dama wanda ya wallafa a fannonin ilimi masu tarin yawa. A ɓangaren ilimin hadisi akwai sharhin Sahihu Muslim, wanda yake shine sharhin da aka yi wa Muslim mafi shahara a yanzu. Akwai littafin Riyadus Salihin wanda shine ya wallafa shi. Akwai littafin Al-Arba'un An-Nawawiyya wanda muke gabar sharhin sa a halin yanzu insha Allah. Akwai littafin Al-Isharat ila Bayan Al-Asma'i Al-Mubahamat. Akwai littafin At-Taqrib wanda Imam Suyuti ya zo daga baya Tadribur Rawi bi sharhi Taqrib An-Nawawi, wato a fannin ilimin hadisi, mustalah hadis. Akwai littafin Irshadu Tullab al-Haqa'iq ila ma'rifati Sunan Khair al-Khalaiq. Akwai littafin sharhin Sahih al-Bukhari. Akwai littafin sharh Sunan Abi Dawud. Akwai littafin Hilyatul Abrar wa Shi'arul Akhyar fi talkhis ad-da'awat wal azkar al-mustahabbati fi al-layl wan nahar, wanda ya fi shahara da suna Al-Azkar na Imam an-Nawawi. Wannan shine sunansa cikakke. A ɓangaren ilimin fikihu yana da littafin Rawdatul Talibin da kuma littafin Umdat, wato Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Wannan duk kaɗan daga cikin littattafansa kenan. Yana daga abu wanda yake mai muhimmanci lokacin da za ka karanta rayuwar kowane malami ka san aqidar shi, saboda za ka samu wani malami ya kware ta fuskar nahawu, ta fuskar fikihu, ta fuskar waɗansu ilmomi na hadisi, amma kuma a ɓangaren da ya shafi tauhidi, wanda shine mafi muhimmancin ɓangare, ya kasance yana da waɗansu kurakurai. Amfanin gane irin wannan shine domin ka amfana da littattafansa ta sauran ɓangarori, ba ruwanka da wannan ɓangaren da ya kuskure a kai, sai ka ƙyale masa kayansa. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malu. Ɓangaren aqidarsa, al haqiqa mutum ne da ya tasirantu da aqidan ash'ariyya, aqidar da ake dangantawa Abul Hasan al-Ash'ari. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari wanda ya mutu a shekara ta 260 ko da 60 da wani abu, babban malami ne wanda ya samu canji har guda uku a rayuwarsa. Zangonsa na farko yana tafarkin Mu'tazilawa. Mu'tazilawa kuwa wata tawaga ce daga cikin tawagogin da suka kaucewa tafarkin da Annabi ya bar sahabbai a kai, suka kawo waɗansu matsaloli da suka saba wa sauran musulmai a kansu. Daga cikin irin aƙidan su akwai aƙidan cewa dukkan murtakibul kabira, wato mutumin da ya aikata wani babban laifi kamar zina ko shan giya ko caca, suka ce wannan mutum wato shi ba mummuni ba ne, shi kuma ba kafiri ba ne ba, wato manzila bainal manzilatayn kenan. Wato amma suka ce amma ran tashin kiyama kuma zai dawwama a cikin wuta, in ya shiga ba fita. Yana daga cikin aqidan su inkarin ceto, suka ce babu wani ceto a gobe kiyama. Wannan duk aqidan Mu'tazilawa ne. Yana daga cikin aqidan su idan shugaba ya laifi a zare takobi sai an fitar da shi ko da ƙarfin tsiya, ba magana a gabatar da nasiha. Nasiha shine zare masa takobi kawai.
Da dai munanan aƙidu wanda suka ƙunshi wannan. Ta fuskar abin da ya shafi sunaye da siffofin Allah kuwa, suna ganin wato Ubangiji ta'ala baya da wata sifa, kawai haka yake ba tare da sifa ba. Ba za ka ce ba mai ji ne ba, ba za ka ce ba mai gani, ba za ka ce ba mai kudura, ba za ka ce ba mai rahama, ba za ka ce ba mai jin kai. Idan aka ce ya za ku yi da as-sami'ul basir, ya za ku yi da kana Allahu sami'an alima, kana Allahu afuwan ghafura, sai suka ce mun yadda shi sami'un bila sami', basirun ne amma ko bila basirin. Eh, wai an yadda sunan shi as-sami'u amma ba dan yana ji ba, baya ji. An yadda sunansa basir amma ba dan yana gani ba, basirun bila basirin. Da sauran munana aqidu. To zangon farko na Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya samu kansa a nan har tsawon kusan shekaru masu yawa, kusan yana shekaru 40 akan wannan. Sannan kuma ya samu canji, ya rabu da mu'tazilanci, amma ko bai shiga tafarkin Ahlus sunna wal jama'a ba wanda sahabbai suke akai. Ya ƙyale mu'tazilanci amma kuma ya shiga wani babi daban wanda kuma ya kafa wata aqidar sabuwa, wadda daga baya mabiya wannan aqidar ake kiransu da suna asha'ira ko al-ash'ariyun, ma'ana mabiya aqidar Abul Hasan al-Ash'ari, wanda ita wannan aqida sun yarda da wani ɓangare na sunaye da sifofin Allah, sun yi inkarin wani ɓangaren. Cikin sifofin Allah guda bakwai kawai suka yarda da su. Kuma wannan aqida yana daga cikin wato rashin sa'ar mu, ita ce ta faɗo ƙasar mu, ita ake karantawa har yanzu a dukkan matakan ilimi na makarantu, har a makarantun zaure ita wannan aqidar ake karantarwa, wanda ne ta gina kan alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal wacece zuwa ƙarshe, wanda bayani ya sha gabata a kansu. Aqidar da take nuna kan cewa siffofin Allah gaba ɗaya guda bakwai ne, su ne me? Su ne as-sam'u da me? Al-basaru da al-hayatu da al-kalamu da al-iradatu da me? Har dai zuwa guda bakwai ɗin nan suka lissafa suka ce su ne kawai, wanda ba su yi tawilin su ba. Amma dukkan wata siffa da ba wannan ba suna ƙoƙarin yin tawilinta, sai a karkatar da ma'anarta zuwa wata ma'anar daban. To wannan shine ash'ariyanci. Daga baya Imamul Abul Hasan al-Ash'ari bayan ya kafa wannan sai ya sake samun canji a ƙarshen rayuwarsa, shine ya watsar da wannan aqidar ya koma aqidar sahabbai da ake kira aqidatu ahli sunna wal jama'a, wanda a nan ne ya wallafa littafinsa mai suna al-Ibana an usulid diyana. Yace gaba ɗaya na yi shekaru masu tsawo ina kan wani tafarki ta fuskar tauhidi wanda ba shine tauhidin da annabi ya bar sahabbai akai ba, amma zai Ubangiji ya riske ni da sa'ada ta da arzikin sa, na dawo zan tabbatar da duk abin da Allah ya tabbatarwa kansa cikin Qur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar masa cikin hadisi ingantacce. Yayi wannan littafi mai suna Al-Ibana an usul diyana. To da dama kaga yanzu daga cikin masu da'awar bin Abul Hasan al-Ash'ari ba akan aqidar da shi ya mutu ba ne, shi ya canja wannan aqidar, amma kuma su waɗanda suke na baya yanzu ba san ya canja ba, ke ta bin shi akan wannan aqidar. Akan ta aka wallafa littattafai da dama da muke koyon tauhidi a yau, littafin Hayatul Islam, littafin Ummul Barahin, Jawharatut Tauhid, da duk wannan littattafai gaba ɗayan su an gina su ne akan aqidan ash'ariyanci, aqidar da ta saba wa hakikanin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar sahabbansa kenan akai. To Imam Nawawi ya tasirantu da wannan aqidar a cikin da dama daga cikin wallafe-wallafansa. Zaka karu da shi ta fuskar abin da ya shafi ilimin hadisi, mustalahu, fiqhu, usulul fiqh, ɓangaren al-fiqh al-muqaran da dukkan bangarori. Amma idan ka zo ɓangaren abin da ya shafi tauhidul asma'i was sifat, to sai ka yi takatsantsan, kar ka ɗauki maganganunsa kai tsaye, gwatanta maganganunsa da maganganun da suka gabata na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan kun fahimta da kyau, musamman a cikin sharhinsa na Sahihu Muslim, da dama daga cikin hadisan da suka zo suna magana kan sifofin Allah, yayi ƙoƙarin tawilin su. To zaka samu da dama daga cikin manyan malamai sun yi fice a cikin wani ɓangare, a wani ɓangare an samu karkacewar su. Wannan ba dan koyo ba, dan saboda gajiyawa ta dan adam. Duk inda dan adam yake tare yake bai cika goma ba. Illa ya ka sai ka kwatanta ayyukansa na alkhairi da kuma abin da ya na kurakure, ka ga wanne suka fi yawa, sai ka kwatanta shi, ka jeranta shi, ka dora shi akan sikelin alheri idan alherinsa ya fi sharrin sa yawa. Sannan kuma mutanen da ke fadawa kan kuskure kashi biyu ne: imma mutum ya fada ma kuskure ya san kuskure ne da ganganci, imma mutum ya fada ma kuskure Ba tare da ya fahimci cewa kuskure bane ba. To kaga duk wanda ya faɗa ma kuskure da ganganci shine wanda za a zarge shi, shine wanda za a kasa harshe kansa. Amma mutumin da ya faɗa ma kuskure ba tare da ya san kuskure bane ba, wannan har yanzu shari'a tana ba shi uzuri, musamman in ya zanto gari ko ƙasar da ya rayu a kai gari ne da ya ginu akan irin wannan kuskuren, haka ya tashi ga iyaye da kakanni a kai, waɗanda suka karantar da shi a kai. To da wuya mutum ya iya samun wato ainihin canji akan wannan kuskure nashi, sai in Allah ya rubuta masa tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri. Shi yasa malaman da bayan sun gamu da ilimi a ƙasarsu sun karantu, sai su ga har yanzu ba su kai fagen ilimi ba, dole sai sun je gabas, sun je yamma, sun je kudu, sun je arewa, sun kwatanta abin da suka karanta da abin da wani ya karanta, sun ji yaya nasu yake, su yi wa ilimin su gyara, to sannan su tabbata su zo su dawo garin su ci gaba da karantarwa. Amma kana zaune a garin ka kai kaɗai, abin da ka karanta sai ka ɗauka shine ilimi, duk abin da ya fita daga nan gurin bai zama ilimi ba. Duniya kuma ta ci gaba. Wannan tun lokacin sahaba da sallallahu haka suke yi. Da annabi bar duniya sai sahabbai suka tarwatse, waɗansu suka tafi Sham suka zauna, waɗansu suka tafi abin nan Iraq, waɗansu suka tafi Afirka suka shigo ƙasar Misra suka zauna, waɗansu suka je sasanni daban-daban. Idan wani sahabi ya tuna da wani hadisin da ba wanda ya ji daga annabi sai sahabi wani, shi kuma yanzu bai haddace wannan hadisin ba, sai ya ɗauki raƙuminsa ya lafta masa kaya da guzuri ya tafi tun daga Madina har zuwa ga Damascus dan ya je jiyo hadisi ɗaya ya sake dawowa Madina. Irin abin da suka rinka yi kenan. A taƙaice da abin da nake so in ce a nan gurin, kuskuren da malamai ke jingina ma Imam Nawawi ta babin tauhidi, wannan baya rushe ayyukansa da na alheri, kuma baya hana dukkan musulmi su yi masa addu'a ta gari cewa da shi da mu gaba ɗaya Ubangiji ya fi mana kurakuranmu. Kuma wannan ba yana nuna munana bane gare shi, domin dukkan ɗan adam ba masumi bane ba, zai iya yin kuskure. Sannan kuma wannan ke nuna gajiyawar ɗan adam ɗin da aka ce gaba ɗaya ɗan adam gajiyayye ne. Abu na ƙarshe, abin da ya shafi mutuwar Imam Nawawi. Imam Nawawi Allah ya karɓi rayuwarsa wato ainihin bayan ya zauna a garin Dimashka har sama da shekaru 28 yana karantarwa a sasanni daban-daban. Ubangiji ya karɓi rayuwarsa a ranar 24 ga watan Rajab a shekara ta 676 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. A nan kuma aka birne shi a birnin Damascus, wanda aka fi sani Damascus a yau, wato babban birnin kasan Syria. Daga cikin littattafan da za su taimaka maka wajen ƙara kanka bincike sama da wanda ne maka yanzu game da rayuwar Imam Nawawi, akwai littafi guda mai suna Al-Ihtimam bi tarjamatil Imam Nawawi Shaykhul Islam, wanda Imam Sakhawi yayi. Akwai littafi mai suna Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kathir a juz'in sa na 13. Akwai littafin Tazkiratul Huffaz na Imam Zahabi, idan ka duba cikin juz'in sa na 4. Akwai littafin Ad-Daris fi Tarikh al-Madaris na Imam Nu'aimi a juz'i na 1. Akwai littafin Duwalul Islam na Imam Zahabi a juz'i na 2. Akwai As-Suluk li ma'rifatu Duwalul Muluk na Al-Maqrizi a juz'i na farko. Sannan akwai littafin Shazarat az-Zahab fi akhbari man zahab na Ibn al-Imad al-Hanbali, wato a cikin juz'in sa na 5. Akwai littafin Tabaqat ash-Shafi'iyya na Imam al-Isnawi. Akwai littafin Tabaqat ash-Shafi'iyya na Imam Ibn Hidayatullah. Akwai littafin Tabaqat ash-Shafi'iyya al-Kubra na al-Allama as-Subki. Akwai littafin Al-Ibar fi khabari man ghabar na Imam az-Zahabi. Akwai Fawatul Wafayat na Muhammad Shakir al-Kutubi. Akwai Mir'atul Jinan wa Ibratul Yaqazan fi ma'rifati ma yutabaru min hawadith zaman. Wannan duk sun kawo tarihin Imam Nawawi, wanda idan mutum na son ya ƙosar da yunwar da yake da ita game da sanin tarihin Imam Nawawi, sai ya koma waɗancan littattafan. Yanzu nan kawai mukaddima ce game da shi.